Wata gobara da ta tashi a wata makarantar firamare da ke birnin Maradi a jamhuriyar Nijar ta yi sanadiyar mutuwar ɗalibai 26, yayin da wasu 14 suka samu munanan raunuka. Salisu Isa na ɗauke da rahoto.
Makarantar reno da firamare a FN ce dai wannan gobara ta tashi da ta laƙume rayukan yara da dama. Muhammad Lauli Isa, mataimakin babban magajin garin Maradi, ya yi nasiha ga iyaye kan wannan iftila'i da ya faɗa 'ya'yansu.
Kuma ina kira ga uwayen yara da mu da su dukkan ɗiyanmu ne, dukkan mu Allah ya jarabce mu. Babba abin da za mu cewa, Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya ba mu haƙuri wa'annan yara da Allah subhanahu wa ta'ala ya anshi rayuwarsu. Idan muka dibi ta fuskar addinin musulunci, mutuwa ce kyakkyawa.
A Nijar akwai dai azuzuwa 36,000 na kara da ake ganin akwai haɗarin sake abubuwa irin wannan gobara. Akan haka wani uba ya ba da shawara.
Kuma nan kuka ɗauka cikin garruka babu ekwalkin da babu zana. Su kuma kojes abin da ya kamata su yi, wannan kuɗi suke samu a zanƙiyin construction. Ku duk shekara omuwa a zanki gina koda kalas ɗaya ce zuwa biyu har mu kai ga ƙarshen wa'anga kalasoshi na zana, inda ana son a kai ƙarshen, a kawo ƙarshen wanga gobarce gobarcen da ake yi.
Yayin da yake isar da ta'aziyarsa ga iyaye, gwamnan jihar Maradi Shaibu Abubakar yana mai cewa:
Présenter nos condoléances devant une tragédie.
Muna isar da ta'aziyar mu ga iyalan yaran da suka rasu. Wannan yanayi ya sa mu zubar da hawaye gaban wannan babban bala'i da ya shafi 'yan makarantar nan. Ku ne iyayen waɗannan yara da kuke baiwa tarbiyya kuma kuka san su sosai. Fatan shine daga yanzu mu ɗau matakan hana sake afkuwar irin wannan musiba.
Tragédie de ce genre ne se répète jamais.
An ware kwanaki 3 na zaman makoki a faɗin jihar Maradi tare da tsaida karatun boko. Ko a tsakiyar watan Afrilun bara, irin wannan gobara dai a wata makarantar da ke unguwar ba a birnin Yamai ta laƙumi rayukan yara 20.